An samu cece-kuce tsakanin ɗan jaridan nan Zuladaini Sidi Mustapha Ƙaraye da wasu daga cikin almajiran babban kwamandan Hisba Malam Aminu Daurawa. Lamarin ya faru ne bayan da ɗan jaridan ya zargi hukumar Hisba da nuna wariya wajen rabon shinkafar da gwamnatin Kano ta baiwa hukumar, inda ya ce an fifita wasu sama da wasu. An yi rabon shinkafar ha babba ha ƙarami.
Amma yadda ake zaton wuta a makera, wannan karo a masaka ta tashi. Don Allah ku taya ni mamakin korafin da aka yi cewa an yi ha babba ha ƙarami da shinkafar hukumar Hizba. Buhunan shinkafa 900 aka ce mai girma gwamna ya bayar a rabawa 'yan Hizba. An kuma kai su ɗin, 'yan Hizbar kuma sun gode, sai dai kuma kasafin suke koka an yi ba daidai ba.
Zargin nasa ya haifar da martani daga ɗaya daga cikin almajiran Malam Aminu Daurawa, wato Gaddafi Mujibur Rahman, wanda ya bayyana cewa sun baiwa ɗan jaridan wa'adin mako guda da ya janye kalaman nasa ko kuma su haɗa gaban kuliya idan bai janye ba.
Na zo wannan kafa ne domin in mai da martani game da wani rahoto da wani ɗan jarida Zuladaini Mustapha Ƙaraye ya saki a manhajarsa ta Magana Jari na da yake yunƙurin ɓatanci ga jagoranmu Imam Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kuma jagoran hukumar Hisba na jihar Kano, bisa zargin shinkafa da gwamnatin jihar Kano mai albarka ta raba. A gaskiya Zuladaini, ni ban yi mamaki ba, domin na san wane ne Zuladaini. Zuladaini mutum ne da ya shahara wajen yin ɓatanci ga masu mutunci a jihar Kano. 'Yan siyasa da yawa suna kuka da wannan. Ya tsallake yanzu abin nasa ya tsallake 'yan siyasa kuma ya dawo hannun malamai, wanda muna ganin hakan ba daidai ba ne, kuma ba za mu zuba ido muna kallon ana taɓa muhibba da mutunci na malamanmu ba. Wannan ta sa dole mu zo mu yi maka raddi, mu gaya maka cewar ba haka abin yake ba. A ƙa'ida ta aikin jarida, musamman Article 2 na Nigerian Code of Ethics for Journalists, ya ba da damar cewar kafin a saki kowane irin rahoto aka samu, kowane irin labari, akwai abin da ake kira balancing, sai an je an yi balancing. Haka kuma idan ka koma kundin tsarin mulkin Najeriya, section sashi na 36 ƙaramin sashi na 1, ya ba da damar cewar duk sanda aka ji wani ɓangare, a saurari ɗaya ɓangaren domin tabbatar da adalci. Zuladaini, ya kamata ka sani adadin shinkafar da ka ce ma allocation ɗin da ka ce an ba wa Hisba, tun daga nan shi ya nuna mana cewar baka yi bincike ba, ko kuma magulmatan da suka kawo maka ba su gaya maka daidai ba. Haka ina so in amfani da wannan damar in tuna wa Zuladaini cewar Allah Subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya gaya mana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Idan ba haka ba, za a zo ƙarshe nadama za a yi. Baka je ka bincika ba, baka tambayi hukumar Hisba ba, baka tambayi su waɗanda suka ba da allocations ɗin ba, amma haka kawai haka tsiga yau ka tashi ka shiga media don ka taɓa martabar masu martaba. To ba za mu lamunci haka ba. Wannan ya zama wajibi cikin kwanaki 7 ka janye kalamanka.
Sai dai a nasa ɓangaren, ɗan jaridan Zuladaini Sidi Mustapha ya ƙi janye kalaman nasa, yana mai cewa ba zai ja da baya ba kan abin da ya faɗa. Ya ƙara da cewa in ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, to dutse ya taka. Ni ba na ƙwaina sai da zakara, don haka ina nan akan bakana.
Hukumar Hizba ta jihar Kano, wallahi kin bani kunya, kuma sai in ce ni na ma rena wayan ani da na ɗauka sophistication ɗinku ya wuce wannan. Bayanai na yi tsammanin ku zo da su waɗanda za su rushe da awata, wanke kanku kuma ku fidda kanku daga zargin kun yi alabuɗa da shinkafar ma'aikata, amma sai kuka buge da raɓewa bayan ayar Alkur'ani da manufar ku tozarta ne. Cikin Suratul Hujurat kun zaɓo aya wacce ke horon wanda ya bada gaskiya ga Allah da ma'aiki ya diga tantance bayanan da aka zo mishi da su kafin ya karɓa, balantana ya yaɗa. Wannan ai sai in ce validating action ɗina hukumar Hizba ta yi, domin ayar nan bisa doranta na gina rahoto na, bisa doranta.
Na karar da labari na kuma bisa doranta nake har yanzu tsaye kyan, babu gudu babu ja da baya. Ina nan akan bakana, ina nan akan maganata.
In ji mai ciwon baki. Wannan lamari dai na ci gaba da janyo cece kuce tsakanin al'umma, inda wasu ke ganin ya kamata a sasanta, yayin da wasu ke ganin kowa ya tsaya kan hujjarsa. Har yanzu dai ba a ji wata sanarwa kai tsaye daga hukumar Hisba ta jihar Kano ba akan wannan zargi ba. Gaddafi Isiyaku Muhammad nake cewa ku ci gaba da bin MGR Broadcast domin samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi da ɗumi-ɗuminsu.